Fasaha.
Rana da ta fito hannu baya iya tarewa, sirrin su midiya su kaɗai ake ganewa, tunda sun iya jama'a suna yabawa, duk da sun jima sunan su yi daɗewa. Sirrin su midiya, jama'ar gari ku kalla, tauraruwar gabas ita ce anan ta ɓalla. Yarda sun kware, ma'aikatan su ba kasala, fasaha da kirkira sirrin su za ku kalla, labari da dumi-dumi sirrin su za ku nema, kayatattun fina-finai sirrin su za ku nema, barkwanci da nishaɗi a sirrin su za ku sama, waƙoƙi da wasanni a sirrin su mun aje ma, hirar fitattun mutane a can ne za ku sama, rahoto na musamman sirrin su za ku nema, ko ilmantarwa sirrin su za ku nema, littafin Hausa sirrin su za ku nema.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media. Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sirrinsu Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrinsu muke ta kalla. Ingancin su na sirri ku zo ba ku yin nadama. Kane wadda dumadumin su labarin za ku sama. Siyasa a yau a sirrinsu za ku sama. Gari ya waye a sirrinsu za ku sama. Daga kun shigo sirrinsu ba na dama.
Sunana Nafisat Salisu daga kamfanin Sirrinsu Media.
Sunana Maryam Muhammad Adam, wadda aka fi sani da ɗan garin nan. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sunana Zulayat Ibrahim daga kamfanin Sirrinsu Media.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha Sirrinsu Media.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Maimuna Aminu Abba daga Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media TV ta zo ne kasuwar 'Yan Kaba, ɗaya daga cikin kasuwannin da gwamnati ta sahalewa buɗewa a yau. Shin koya yanayin shigowar mutane da fitarsu a cikin wannan kasuwa kuma da yanayin kasuwancin su? Ku biyo mu don ganin yadda za ta kasance. A matsayinka na ciyaman ɗin wannan kasuwa, kuma kasuwar nan tana ɗaya daga cikin wadda kasuwannin da gwamnati ta sahalewa buɗewa a yau. To me za ka iya cewa game da ranar nan don ganin cewa an daɗe ba a buɗe kasuwanni ba, kuma wannan kasuwa tana ɗaya daga cikin kasuwannin da gwamnati ce a buɗe su?
To, na farko dai sunana Umar Ibrahim, zaɓaɓɓen shugaba na masu da kayan gwari da makamantansu na jihar Kano. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Farko muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, muna godiya ga mai girma gwamna da shugaban ƙasa a bisa jajircewarsu na ganin coronavirus ta bar Najeriya. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin gwagwarmaya da jajircewa da yake ganin cewa coronavirus ta bar jihar Kano. Abu na farko da muke so mu bayyana shine mu 'yan gwari da makamantansu na jihar Kano muna godiya ƙwarai da gwamnatin jihar Kano domin irin korafin da muka bayar da kuma yadda muke asara a harkar kayanmu, gwamnati ta ga ya dace da ta ba mu dama domin mu gudanar da kasuwancinmu Na kwana 2, Litinin da Alhamis. To wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne, kuma muna miƙa godiyarmu ga mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kano.
To ya yanayin shigowar mutane da kuma yanayin cinikayyar mutane?
To dangane da maganar mutane, kamar da ke gani da kanki, mun yi distancing ɗin mutane, wato manufa mutane sun rarrabu yadda ba za a samu cunkoso ba, ba za a samu kusanci ba saboda gujewa wannan ƙwayar cuta.
Shin a matsayinka na ciyaman a wannan kasuwa, rufe wannan kasuwanni da gwamnati ta sa a yi don ganin cewa an yi yaƙi da wannan cuta ta coronavirus, kamar yadda kowa ya sani da zaman cutar. Mutane ana ta koke-koke na cewa ba kuɗi, ba kuɗi. Shin wannan kasuwa wane irin mataki ta ɗauka game da cewa ta gudanar da kasuwancinta na wa'innan?
To alhamdulillah, na farko dai shi idan abu ya faru, gwamnati ita ce uba, ita ce uwa ga kowa. Dole idan gwamnati ta ba da umarni, a bi umarnin domin a zauna lafiya. Na farko, gwamnati tana ba da umarni ne domin kiyaye lafiyar al'ummata. Wannan kwanaki da aka bayar na mu je gida mu zauna, gwamnati ta bayar ne domin kiyaye al'ummata daga ƙwayoyin cuta da yaɗuwa a cikin al'umma. Saboda haka muna godiya ga gwamnati da irin gudunmawar da take bayarwa ta ganin cewar al'ummata a jihar Kano sun samu ƙoshin lafiya da zaman lafiya a tsakaninmu.
To wasu suna koke-koken cewa su ba su da kuɗi, an zaunar da su a gida, ga kasuwancin su da suke abin nan, gani suke kamar ba a kyauta musu ba.
To kin san dan adam kowa da irin ƙorafinsa. Magana cewa ba a kyautawa na ko an kyautawa na dama haka ne. Ita gwamnati ai ba a yin ta ce kowa ta daɗaɗa masa, ba zai taɓa yiwa ba, wani ya ji daɗi, wani ba zai ji daɗi ba. Kuma haka al'adar zamantakewar duniya yake. Saboda haka wannan ƙorafi ɗan adam baka raba shi da irin wannan ƙorafin. Abin da muke fata shine idan da wani hanya da gwamnati za ta bi domin sauƙaƙawa al'ummata na zafin raɗaɗin zaman gida ko makamancin haka, muna murna da shi, kuma muna fatan aiwa al'umma hakan.
Salamu alaikum. Ina da Ismaila Ɗanladi Arko, ni ne ciyaman ɗin tattasai ɗanye. Saboda haka wannan abin da gwamnati ya mana, wanda ta zaɓe mu kasuwar mu ta 'Yan Kaba, ta ba mu haɗin kai. Na farko mun gode mai girma gwamna, mun gode mai girma shugaban ƙasa, mun gode shugabanmu Umar Ibrahim wanda ke kai kawowa. Kuma 'yan jaridu mun gode mu ƙwarai da gaske. Allah saka muku da alkhairi. Don ba a samun ci gaba sai ta hanyar ɗan jarida. Duk wani wanda samu ci gaba ko a ina ne, ko a matakin tarayya, ko a matakin jiha, ko a local government, ko a kasuwa, baya samun ci gaba tabbas sai ɗan jarida. Saboda wani abubuwa da kuke mana, mun gode, mun gode, mun gode. Domin lokaci ya riga ya ƙure, za mu je mu sallah, sai dai mu ce Allah saka alkhairi, mun gode, mun gode. Ku yara, Allah ba ku ɗauka, Allah ba ku ɗauka, Allah ba ku ɗauka, Allah sa wata ran ku ne MD a gida. Assalamu alaikum.
A matsayinka na uba kuma ɗan kasuwa a cikin wannan kasuwa na wannan 'Yan Kaba, me za ka iya cewa game da wannan rana mai muhimmanci da aka ba mu kwana 2 don ganin cewa an gudanar da kasuwanci kamar yadda aka saba?
To, salamu alaikum. Na farko dai sunana Hamza Yusuf, kuma babban darakta kuma ex officio na kasuwar gaba ɗaya. A lalle wannan rana na da farin ciki da matuƙar farin ciki. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da an shugaban halitta Annabi Muhammadu. Ina yi wa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano da idube mu ya ce a bamu waɗannan ranakun domin mu fito mu nemi abinci da al'ummarmu. A lalle ina miƙa wannan godiya ta musamman. Sannan kuma ina yi wa 'yan kasuwanmu fatan alheri ganin sun bi doka da oda ƙarƙashin shi wannan jajirtaccen shugaba Umar Ibrahim, wanda baya ba ina kai goro i kai mari ganin cewa abin da gwamnati take so da hukumomin lafiya to a kare. Ko da a yau da kin zo da wuri za ki gani duk muna da wannan. Shi shugaban ya nemi a raba wannan, shi ya yi bikin raba wannan a yau. Za ki ga hand sanitizer na wankin hannu. In za ki shigo kasuwar nan ta ko ina za ki gani mun ajiye dirarruka Da abu sabulu na wanke hannu domin bin doka da oda, saboda ita wannan cuta kusan haɗarinta ana samunsa daga hannu da musabiha da waye da sauransu. To abinda hukumomin lafiya suka bayar da shi, gwamnati ta ce a yi, mun karɓa mun yi a yau, kuma kullum muna yi. Kuma za ki ga ba ma barin ana yin cinkoso a kasuwar dangane da yanayin su jagororin lafiya abin da suka faɗa kenan.
To ya yanayin mutane da kasuwancin, an samu kasuwanci, shigowar mutane da kuma abin nan ɗinsu?
Alhamdulillahi, an samu. Sakamakon ba a fitowa, yau da aka bada da wannan dama ta kwana 2, mutane sun fito sun ɗan yi cefane, sai ɗan abin da ba za a rasa ba, saboda kin san mutane sun sha wahala. Wannan wahalar ta sa wani ɗan guzurin da yake aljihunsa ya ƙare. So muna fatan dai kamar yadda abin ya farko zai ƙarshe cikin yardar Allah.
Shin me za ka iya cewa game da wannan rana da gwamnati ta sa a buɗe kasuwar 'Yan Kaba na kwana 2?
To, gaskiya da farko dai sunana Adamu Abubakar, auditor na kasuwar 'Yan Kaba na 'yan gwarin jihar Kano gaba ɗaya. Na farko zan fara miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wata'ala, zan kuma tare yabo mai yawa ga manzon tsira sallallahu alaihi ta'ala wasallam. Da farko bayani, alhamdulillahi, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya jagorancinsa, Allah ya sa albarka cikin jagorancinsa. Da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi ma yadda bai zauna ba, bai kuma samu cikakken nutsuwa ba sakamakon yadda talakawan ƙasa suka shiga. Duk hanyoyi da za a bi lungu da saƙo na daƙile wannan yaɗo wannan cuta ta COVID-19 a kanta suke. Saboda haka mu a matsayinmu na masoya, magoyan baya, kuma 'yan ƙasa na gari, ya zama wajibi abin da doka ta zo mana da shi daga shugabanninmu tun daga tarayya har zuwa jiha mu karɓe shi hannu biyu 100%. Biyayya da kuma kare kai daga ganin daƙile wannan yaɗuwar cuta shine yasa za ki ga cewa gwamnatin jihar Kano duk abin da za ta yi take duban kasuwar 'Yan Kaba. Domin in dai doka ta zo, insha Allahu Rabbi, in dai ba ta karo da addinin mu, za mu bi ta, za mu girmama. Kuma tun kafin ma a wannan mu muka ji a rediyo ma, kafin sako ya zo ofishin ciyaman, to mun ɗau action. Yanda mai girma gwamna ya ce ya kamata ma ma'aikatan lafiya ga shawarwari da suka bayar da manyan malamanmu na ganin daƙile wannan yaɗuwar cuta COVID-19, kamar gurin cunkoso, kamar yadda ke ga za ki ga yanayin kasuwar tamu da al'umma tamu ma ba inda za ki ga mutum biyar sun zauna guri ɗaya. Domin wannan shugabanci da mu na wannan kasuwar kama ƙarƙashin jagorancin Umar Ibrahim, duk abin da aka zo da shi da kadaret gwamnan ta zo ta turo wani takarda ga abin da ake so a ga cewa an ɗora al'umma a kai, to insha Allahu ba bacci ba kuma zama ba hutu, sai mun ga saƙon nan ya je ga gurin al'umma da ake buƙata. A duba da inda ke ga kamar inda masu bayani da baya suka yi irin wannan sanitizer ɗin nan da ake sa a wanke hannu da kuma sauran wannan mask, to shi za ki ga yau ɗin nan kamar yadda na yi bayani haka ne, gaskiya ne, ya yi bikin raba sun wuce 10,000. Saboda haka muna nuna godiyanmu ga Allah Subhanahu wata'ala, muna kuma tura godiya ga mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Dr. Yusuf Nasir Gawuna da sauran dukkan makarbansu masu taimaka musu, da kuma sabon sarkinmu da Allah ya bamu, Aminu Ado. Ubangiji Allah ya musu jagora, Allah ya musu jagora. Kuma insha Allahu Rabi za mu ci gaba da kare a kayukanmu daga wannan muguwar cuta. Kuma muna addu'an Ubangiji Allah ya cin mana burinmu. Wannan cuta, kamar inda shugabanninmu suka dage suka miƙe tsaye garin cin mata, to in Allah da muna fatan nan da 'yan kwanaki in Allah da Allah zai ba su nasara, ya ba mu nasara, domin nasarar su, nasarar shugaba ita ce nasarar mai magoyin baya. Saboda haka mu al'umma jihar Kano muna ta addu'a Ubangiji Allah ya daƙile wannan cuta, Allah kuma ya ba da nasarata. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jagoranci.
A matsayinki na mai gudanar da kasuwanci a wannan kasuwa, mai zuwa siyayya, shin yaya yanayin yau yadda kika shigo kasuwa?
Gaskiya yanayin da na shigo kasuwar na same ta dai, ito an gode wa Allah, tunda dai sakamakon dai kaya ba sa tsada.
Eh, ba tsada.
Ba sa tsadar kaya, kuma ga sanan kaya masu kyau za ka samu.
Sai godiyar Allah kawai.
To ya yanayin cunkoso na kasuwa?
A ba cunkoso, yanda zaka zo ana ta turereniya da masu kura da masu baro suna mamake ka. Wani zubin ma sai ka shirya zaka taho kasuwar cefanen ka tunanin cikowa cikin kasuwa, amma yanzu babu ita. Zaka zo kai cefanen ka normal, kai tafiyar ka, ko ta in ko ta wani layi zaka ba a cikin kasuwa, ba ka da matsala.
To ya abin nan, an samu tsada kaya ne ko kaya sun yi sauƙi?
Kaya gaskiya sun yi sauƙi a yanda zaka siye su a dama da baki buɗan ma, a gaskiya yanzu da azumin ma sun fi sauƙi.
A matsayin ka na mai sayar da tattasai.
Na'am.
Shin ya yanayin kasuwancin ka a yau don ganin cewa an daɗe ba a fito kasuwan nan ba?
Eh, magana ta Allah, gaskiya muna wa mai girma gwamna addu'a. Muna masa fatan alkhairi a kamar da yake tafi da gwamnatinsa. Domin kuwa wannan wata rana ce wacce ya ware. Yau ɗin nan ya ba mu dama kasuwar 'Yan Kaba mu fito mu ci gaba da harkokinmu. Kuma alhamdulillahi, tun safe mun fito muna ta jika da harkokinmu kamar yadda ya kamata. Saboda haka muna ta addu'a, wannan annoba da Allah ya jarabce mu da ita, Ubangiji Allah ya dafa ita, Allah ya mana maganinta, domin shi kansa ya fi mu bacin rai. Domin duk wanda aka ce jagora ne, aka ce wani ibtila'i ya faru a mutanen da kake jagoranci, to ka fi kowa tayin hankali. Domin addu'a muke dare da rana, yara da manya, Ubangiji Allah ya kawo mana taimako, ya kawo mana agaji akan wannan ibtila'i da ya faru. Kuma insha Allah mai girma gwamna iya ba ƙoƙarinsa akan cewa sai an daƙile wannan cuta insha Allah. Kuma alhamdulillahi yanzu mun ga matsaya, domin ko mutane sun ba da haɗin kai. Idan aka ce a zauna a gidan nan, a zauna a gida. Zaman a gida ba komai ke haihuwar bawa illa irin addu'a. Maza da mata mun umarce su a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana mafita. Saboda haka yanzu a yau ɗin nan to alhamdulillahi mun fito gahi muna dan bakin ƙoƙari, kasuwancin muna bakin gwargwado. To alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan larura kuma Allah ya mana maganinta, da ƙasa da jihar Kano da ƙaramar hukumar Nasarawa, Allah ka kare mu, da duk duniya ma inda musulmi suke, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana agaji.
To ya yanayin shigowar mutane, yanayin cunkoson wannan kasuwa, an samu raguwa ko kuma?
Eh, alhamdulillahi, kamar yadda mutane dai aka riga aka gaya musu cewa cunkoson nan ba a son sa, to alhamdulillahi mutane ba su fito da yawa ba. Domin kin duba da kasuwa na lokacin ana zaune lafiya, za ki ga ana turare ne, wani ya faɗi kuma sai an ɗaga shi. To amma yanzu gashi an wayi gari mutanen ɗaiɗaiku ne, abin da ba za a rasa ba, domin kowa ya tsorata, addu'a nan da ita yake ta yi. Saboda haka da kika shigo kin ga da kasuwa take sara-sara, babu irin cunkoson da za a zo a ga cewa ya yi yawa. Wannan shine abin da zan gaya maki.
A matsayin ka na mai sayar da tattasai kuma na ga gashi nan duk ka kakkasa shi.
Na'am.
Shin tun da ka fito ka samu ciniki ne ko?
Eh, alhamdulillahi, da abin da Allah ya tsayi da kai sai ka yi godiya. Amma irin ka ɗauko ciniki irin na da wanda gari yana zaune normal, kowa hankalinsa a kwance baya fargaba, to wannan ba zai yi ba. Amma alhamdulillah da aka ba mu dama muka ɗan fito a samu na ɗan kankara na ɗan abin da za a sa baki, to alhamdulillah. Amma ka ɗauko wani ciniki irin na da ka sa shi a zuciyarka ka ce sai kai wannan, wani abu ne daban wanda kowa yana cikin fargaba. Wannan shine a taƙaice.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, mun je mun tattauna da mutane daban-daban a cikin wannan kasuwa ta 'Yan Kaba. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media TV, Sirrinsu Media TV ta ku ce.
Duniyar fasaha.
Ya matar da ba ta haihuwa. Ni maganin abin. Likitan ma'aurata ne ni. Daga birnin Faransa, la Corseller zai an gaza kwamsa se pale berju per boisibu se sa.
Sannu likita.
Yawwa.
Dama dai ina da matsala ne.
Menene matsalar ki? Faɗe faɗe in ji ta maki maganin ta yanzu. Ya likitan ma'aurata.
Ko dai fita ta yi?
To da lafiya. Lafiya. Kike mun irin wannan. Kina buga mun ƙofa. Kamar wanda za ki koma daga ki sha nono.
Jarababbiya kuma baba. Na shigo gida ba kuwa, na yi magana ba amsa ba, shine na ce bari na gani ko lafiya.
Lafiya kalau, kaya nake canzawa.
Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma ƙofa haka.
Ba zan garka ƙofa ba. Kuma yanzu ba abu da na bar ƙofa ai tsara ba ki da ni ko.
Fulani.
Na?
Ki ce yau akwai bikin yan nono kenan.
Sosai ma kuwa.
Allah.
Kwarai da gaske, ba dai nono ba ne, ka samu nono gidan shi ka zo.
Ka shiru ka jama'a su ji.
Kai kai, Allah Allah, saurara da Allah.
To, dan gidan yar iya.
Ke me hada ki da wannan ajawuna?
Kai ne likitan ma'aurata? To, ka san wani abu? Ni na fi so dama a ƙyale ni da shi. Wata rana zan je in kai wa wani ya yi shuka nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
Wallahi in kin isa shege ne.
A kai dago zai.
Ana Allah hana nuna miki hankali.
Mu shiga.
Rashin hankali yana nuna miki.
Mu shiga ciki.
Wanda mu je ka auna ta.
Kaga makocina da yake ni wani ya yi noma ya filasce gidan ni faɗin ya haka tanga ta sai na san ya hau. Haka ake rayuwa. Salamu alaikum uwar bacci. Dan gidan kasa. Dale ni kuma buta.
Na wannan bai wallahi. Rakiya! Rakiya, kira ina ne? To, isauri ke san ni ne ke san sharp sharp ne ni.
Mai gida.
Ya da tsakar rana haka zaki zo ki fada wa ɗaki?
Na ɗan ji kamar ba na jin daɗi ne, kuma sai bacci ya ɗauke.
To kuma sai ki rufe ɗaki gaba ɗaya? Wannan keken nan nawa ne?
Au, na ma shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama. Da na leƙo kuma sai na ga likitan ma'aurata. Sai ya ce wai a baka keken, ya baka shi kyau.
Wannan keken fa yadda kika san sabon Mercedes haka yake zo. San zuciya cikin na yanzu ko mutum aka ban kyauta aka san inda ake sai da shi ba sai na sayar ba.
Kasuwa ka kai shi ka siyar?
Ah, to me zan yi? Allah ya aure da mara kwabo.
Ina ki? Ya tafi da shi, cewa ne kai ka kawo masa kyauta. To haura katanga.
Eh, haka da.
Dire ta bayan gida.